Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce kalau Asma'u suke zaman su a gidan, at the same time tana ganin canje-canje a jikinta sakamakon girman da cikinta ke yi. Wani lokacin takan zauna ta yi kuka tana nadamar rayuwarta. Gashi yadda duniyar ta yi mata juyin masa, amma har da hakan tana godiya ga Allah da ya sa ta zo nan gidan, ta kuma gode da irin rufin asirin da ta samu a gidan, haɗi da karramawar da 'yan gidan ke mata. Wasu ranakun hutun har da iyayen yaran kan zo gidan su kai har yamma, sai su tafi su bar 'ya'yan. A haka a haka har suka ɗan saba da ita. Ganin irin kula da gidan da take yi, da ma kowane dama kowane wargi wuri ya samu. Yanzu da Asma'u ta ga rayuwa, sam babu wanda zai kalle ta ya ce ta taɓa tsula rashin kunya a ƙauye. Sam ta nutsu, daga aikinta sai zaman ɗaki. Wasu lokutan ne ma jikokin Hajiyan kan ja ta akan ta zo su yi karatu in malaminsu na Islamiyya ya zo. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Da kaɗan kaɗan tun tana jan baya tana jan jiki har ta fara sakin jikinta. Babu wani abin da za ta ce da matar nan sai addu'a. Dan sam ba ta nuna mata tsangwama ko kaɗan. Haka cikin Asma'u ya kai har tsawon wata 3 da ɗoriya ya fara fitowa sarari. Don haka Hajiyan ta bata shawarar canza kayan sakawa, ta rinƙa saka dogayen riguna don su ne za su sake mata a jiki. Ita da kanta ta bata wasu kayayyakin yaranta da sukan tattaro su aiko da su akan a bayar da su sun tsufar musu. Sai ta bawa Asma'u su, ita kuma ta rinƙa godiya. Bata rasa ci ko sha ba, komai dai alhamdulillahi yana tafiyar mata daidai. Dan har shawarar fara zuwa awon ciki Hajiya ta bata akan cikin albashinta na kowane wata ta rinƙa cirewa tana tafiya awon. Da haka ta ɗau shawarar, don kowane wata ana bata 6,000 a hakan don kowane wata ana bata 6,000. A hakan ma dole ne, don cewa ta ga wurin zama ga abinci, har da kyaututtukan ba za ta iya ba, za ta iya karɓar wani har da kyaututtukan bazata ita ba za ta iya karɓar wani kuɗin aiki ba. To sai da Hajiya ta dage sannan ta amince ta fara karɓa. Saboda Hajiyar na jin daɗin zama da yayan Asma'u, saboda amanarsa da gaskiyarsa. Gashi ta gwada Asma'u ta hanyoyi da dama, kuma duk gwajin da take mata ba ta taɓa faɗuwa ba. Shi yasa ta amince ta yarda da ita har take jin. A nan Abuja kuwa, tunda Aslam ya samu labarin cewa Zaid da Bilkisu sun shirya sun koma gidansu da zama, abin bai mai daɗi ba, shi soyayyar same ta a matsayin matar aurensa. Don gani yake sam Zaid bai san yadda ake kula da mace ba, duba da yadda yake da izgilanci da jin kai. Sai yake ganin sam ba zai iya nuna soyayya ba. Shi ne ya fi dacewa da ita ba shi ba. Amma bayan dogon nazari da shawarwarin da mahaifinsa ya bashi akan ya rabu da Bilkisu, ya fitar da tunaninta a ransa, don ba ita kaɗai ba ce mace, akwai waɗanda suka fi ta kyau da ilimi, ya cire ta a zuciyarsa kawai don ta auri wani already, kuma ya san wannan ɗin ba sakinta zai yi ba, saboda shi ya aura. Wannan shawarar mahaifin nasa ya yi amfani da shi ya cire Bilkisu da ƙyar a zuciyarsa, don har mafarkinta yake yi duk ya damu kansa. Ganin haka sai iyayensa suka yanke shawarar yi masa aure da wata ɗiyar ambassador, aminin mahaifin Aslam ɗin ne na kusa. Yarinyar na ajinta na ƙarshe a wani jami'a can ƙasar Cairo, tana karantar tsumi da dabara wato economics. Ko da labarin ya iso, bai wani nuna ya yi maraba da zancen ba, kuma su iyayen ba su janye ba, don so suke su mai auren gata don ya more rayuwarsa. Kamar wasa dai haka aka haɗa su dole, ita dai yarinyar dama kamar tunkiya take, in an ce yi nan, nan za ta yi, ba ta da wani matsala ko damuwa. Girman falo, girman cikin gidan ne, babu wayo, babu wayo sosai. Ita ba ta ja da maganar ba, shi ma ɗin da ƙyar aka tanƙwasa shi ya fara zuwa ziyartar ta in ta zo hutu.
Da kaɗan kaɗan dai suka fara sabawa, har dai suka fara sakin jiki da juna, inda daga haka ne aka tuntuɓe su da batun in sun shirya sai a yi batun auren. Amsawa suka yi, don haka aka saka biki ba tare da an ja lokaci ba. Kwata-kwata wata ɗaya ne cif, wanda in aka yi da watanni 2 za a yi na su Afzal da Baha. Ko da su Profesa da Dr. Mahir suka ji, taya Dr. Aslam ɗin murna suka yi, suka kuma yi mai fatan samun happy home, ya musu godiya. Tun daga ranar ma baya wani zurfafawa da zancen asibiti. He want to start running his own hospital. Kuma ba su takura mai ba, ganin daman can saboda Bilkisu yake aiki a wurin. Kuma ba ta nan, tana ƙarƙashin wani, sai suka ƙyale shi kawai, suka mai fatan alkhairi. Life is moving smoothly for Dr. Aslam and his family. Don yanzu ya nutsu ya kuma gane not all what one's need and what is being granted to him. At times, dole sai an yi facing challenges a rayuwa, shi zai ba da labarin hakan, don ya faru da shi. But yana addu'ar kar wani nashi ya taɓa faɗawa cikin tarkon so kamar yadda shi ya faɗa. Raihana, wato matar da zai aura, tana nata ƙoƙarin don ganin ta shafe tarihin Bilkisu a zuciyarsa, don an sanar da ita akan labarinsa da son da ya ma Bilkisu, wanda dalilin rashinta ne yasa ake son haɗa su auren. Shi ma da kaɗan kaɗan ya saba da ita har ya ga dacewarsa tare da ita ɗin. An yi ne akan immediately after wedding ɗin za su bar ƙasar su wuce honeymoon, kuma ba za su dawo ba sai bayan watanni, ta yadda zuwa lokacin Aslam ɗin ya gama manta Bilkisu a rayuwarsa. Kwance take tana hira jefi-jefi da shi, shi kuma yana ɗan taɓa aikin jiransa. Shi kuma yana ɗan taɓa aiki. Jiransa take ya kammala ya zo su yi bacci. Ganin wayarta ta yana haske, sai ta ɗauka ta duba, sai ta ga lambar Hakim. Cikin jin mamaki da kiran daren da ya mata, sai ta ɗauka ta kara a kunne. Iya kalmar da ta faɗi shine, "Assalamu alaikum, Hakim." Bata kuma faɗin wani abin ba, ya karaɗe mata kunne da ihu, "Matar Big Bro na da ciki, ita kuma ta kusa zama granny." Bata kuma faɗin wani abin ba, ya karaɗe mata kunne da ihu, "Matar Big Bro na da ciki, ita kuma ta kusa zama granny." A kwance take amma bata san lokacin da ta tashi zaune ta miƙe tsaye ba. Cikin matuƙar kiɗimewa ta ce, "Me kake faɗi, Hakim?" Ya kuma nanata mata. Sai Dr. Mahir ya juyo ya mai da hankalinsa gare ta yana kallon ta. Kashewar ta ta nufo Dr. Mahir cikin tsananin farin ciki da murna ta ce, "Doctor, matar Z is pregnant." Sai ya cire medicated glass ɗinsa ya waro idanuwansa waje. Jijjiga masa kai tai tana faɗin, "Yes, doctor, we are about to become grandparents. Are you happy?" Wani irin murmushi ne ya suɓuce mai yana yi yana girgiza mata kai cikin farin ciki. Daren nan tsaban murna Hajiya Madina bata bar su sun yi bacci da wuri ba, ta rinƙa gwada layin Z da na Bilkisu, amma sam baya shiga. Sai ta saka Dr. Mahir a gaba akan shi ya gwada da nasa layin, maybe ya shiga. Amma shi ma nasa ɗin bai yi ba, don haka ya ce da ita su haƙura, maybe suna sane suka kashe wayar. Da haka ya lallaɓa ta suka kwanta. Amma ina zumuɗi cikin dare ta farka ta rinƙa nafilfili tana godiya ga Ubangiji Subhanahu wa da ya mata wannan kyautar, ko ba komai ta san haɗin da suka yi alheri ne. Gashi nan har albarkar aure ya bayyana. Same news ne ya riski gidan su Baby Doctor, su ma dai duk murnar ne aka rinƙa kira, amma sam baya shiga. Don haka suka haƙura akan washe gari za su kuma gwada kiran, maybe ya yi. Zuwa washe gari labari ya gama rotating family, kowa rige-rigen kira yake yi, sai dai abin sanyin gwiwar shine ko an kira sam baya shiga har lokacin. Sai Hajiya Madina ta kuma kiran Hakim don tabbatar da zancen akan in har wasa ya da hankalinsu to lallai za ta hukunta shi. To lallai za ta hukunta shi. Ya rantse mata akan shi zai ɗin da kanshi ya ce da shi ya sanar da amminsu. Da wannan dai suka ji sauƙi, suka musu uzuri akan maybe honeymoon ɗin ne yasa suka kashe wayarsu. Ita kuwa Hajiya Madina so take in sun yi waya da Bilkisu ta kuma gargaɗinta akan kar ta sake jiki da yawa da Zaid ya rinƙa lalubarta kullum, if not cikin ɓarewa zai yi. Ganin bata yi reaching nasu ba, sai ta bar mata voice message akan in ta kunna wayar za ta ji saƙonta. Gaba ɗaya su gidaje biyun are just eager su ga Baby Doctor da pregnancy ɗin, ko ya za ta yi, ko zai mata kyau, ko tana jin daɗin cikin, they just want to talk to know her problem. Dr. Hassan kuma da ya ji labarin hakan sai ya taya su murna.
Even after speaking to them, at least sun tafi da ƙasar for now, kuma sun rabu da labarin Asma'u. Don shi kam duk abubuwan da ke faruwa a ƙauyen yana sane, saboda lokaci-lokaci yakan kai ziyara ƙauyen kuma yakan tafi gidan mai gari, don a bakinsa suka samun labarin farkawar Zaid ɗin, har ma da auren da ya yi da Bilkisu, ya kuma sanar da su cewa lafiya ƙalau suke zaune. Shi yasa sam mai gari ya hana a sanar da Asma'u labarin 'yan birni, don kar ta ji wani iri. Kaf 'yan gidan babu wanda ya taɓa nuna mata ya san whereabouts ɗinsu. Hakan ne ya saka take tsammanin ƙila mutuwa ya yi, tunda har tsawon lokaci bata ji wani labari daga gare shi ba. To ko da ta tafi, ta bar saƙo nan gidan mai gari haɗi da faɗin inda za ta tafi, duk mai gari ya sanar da Dr. Hussein ɗin, kuma ya nuna wa mai gari tabbas zai sanar da Zaid ɗin, amma a nan ya bar zancen, ya sha ruwa, don sam shi alaƙar Zaid da yarinyar bai mai ba, yarinyar da ba ta da kamun kai, gashi ya san irin familin da Zaid ɗin ya fito, sam ya san ba za su ɗauki wannan shirmen ba. Shi yasa yake taya Bilkisu mantar da Zaid batun wata Asma'u. Ɗaga ta ya suka koma kan gadon suna ɗan hirarrakin su sama-sama, yana yi yana mata cakulkulu. Sam ji yake ba zai iya rabuwa da ita ba ko da na saƙon ne, bare yanzu da take ɗauke da bebinsa a jiki. Kwanto da ita ya jikinsa yana shafa sumanta da ke jike, don ba ta yi wahalar busar da shi ba, in dai Zaid ne, sai ya neme ta sau biyu a daren nan. Shi yasa in ma ta yi wanka ba ta busar da suman, sai dai ta goge sama-sama. "My girl, baki busar da sumanki ba, me yasa?" Daɗa rungume shi tai tana faɗin, "Bai da amfani Hero, ko na busar sai ka kuma saka ni jiƙa shi." ‘Yar dariya yana shinshinar ta ya ce, "Lallai kin gama da ni my girl, wato ni dai na zama jarababbe sex hunger ɗinki ko?" Dariya ta yi ɗan kaɗan ta ce, "Ban isa in ce haka ba Hero." Daga haka ya mata wani tambaya, "My girl, me ya faru da ke lokacin nan that I was hospitalized? Na ga wasu lokutan nakan ganki da kayan patient. What happened to you?" Ji ta hawaye sun taro mata a idon, hawayen tausayinsa da kanta ne suka cicciko mata ido, sai ya ji bata amsa ba, don haka ya leƙo fuskarta, only to see her crying. Cikin azama ya ce, "Hi babes, wai kuka kike yi ne because I asked you? I'm so sorry." Cikin sauri ta dakatar da shi tana faɗin, "Not at all Hero, ba haka ba ne, kawai tunowa ne da irin wahalar da ka sha a baya. You were alive, amma kamar ba ka raye kana kwance, da ƙyar da yardar Allah ka farka ka dawo kan feet ɗinka, but still," sai ta kuma bursting cikin kuka. Sai yi take yi kamar an aiko mata da mummunan saƙo, duk ta saka shi rasa nutsuwarsa, ya ruɗe, ya rinƙa petting nata yana ba ta haƙurin saka ta kukan da ya yi. "Hero, I was in shock. Na shiga shock ne da ya yi sanadiyar hospitalization ɗina tare da kai a Germany. I was unconscious for 2 weeks. Bayan na farka ne da kwanaki, kai ma ka farka. Hero, it was hectic and horrible. That day the accident occurred, it was like an obscure, it was planned. I tried as much as possible to protect you, but I couldn't. I was weak. I." Kukan ya ci ƙarfinta, sai yi take yi tsakaninta da Allah. Don kuka ne mai tattare da abubuwa daban-daban. She was happy that ya farka suna soyayyarsu after accepting her as his wife. Sai kuma ga maganar cikin nan, she never wished for this to happen, but Zaid have to forgive her. Dole ta samo mai abin da za ta ɗauka a jikinta kyakkyawar rayuwa. Dole ta samo ma abin da za ta ɗauka a jikinta kyakkyawar rayuwa. She can't withstand the pressure. Rarrashinta yake yi sama-sama kaɗan-kaɗan yake tuno matsalar da ta same su a dajin nan ranar da abin ya faru. Sai ta yi saurin zame jikinta cikin nasa, ta sauka daga gadon ta ɗau wayarta, ta yi hanyar toilet. Yayyi ta dawo amma ta ƙi sauraron sa, ta shige ciki, ta saka lock tana faman riskar kuka. Her life has been going cool and okay. Why does it hate to happen now? Sai yanzu da take mararin zama da shi, sannan wannan abin zai taso masu. Ƙofar yake yi amma ta rinƙa ce mai ya tafi ya kwanta, za ta fito. She just needs space to pour out her heart. Kin barin wurin ya yi, ita kuma ta ki fitowa har sai da ya ji kansa ya fara juya mai. Sannan ya koma ya zauna bakin gadon ya dafe kansa, sakamakon juya mai da kan ke yi. Ɗaukar lokaci ta yi a toilet ɗin har ya cire tsammanin za ta fito, sai ga ta ta turo ƙofar ta fito, jikinta sanyaye Saurin tasowa ya nufo ta, ya rungume ta yana faɗin, "Kar ki sake yi min haka, kin bar ni cikin kaɗaici and you know that I'm used to you. At least in za ki hukunta ni, ki sanar da ni laifina, but ba wai ki min tsatsauran hukunci haka ba. Kin nesanta ni da kanki for almost an hour. Please babe, don't try it, okay?" Ina rungume da ita kanta kawai ta iya gyaɗa mai, tana jin zafi a ranta. Kamkam ya rungume ta yana faɗin, "I'm sorry for reminding you about that hectic incident. Sugar, forgive me." Idanunsa lumshe yake maganar, kasa amsa mai ta yi, sai gyaɗa kai da take yi. Ɗagowa ya ganta tsaye bata ma rungume shi ɗin ba, sai ya ce, "Zo mu kwanta, na san na wahalar da ke da yawa, and I don't want our baby to think that daddy is a bad guy." Ya faɗi yana murmushi haɗi da ɗage gira ɗaya sama. Sai ta yi murmushin ƙarfin hali ta gwada mai kai kawai. Sakinta ya zai riƙe hannunta ta ja baya tana faɗin, "Go first." Murya na rawa ta yi maganar, sai bai yi wani tunani ba ya ce, "Okay babes." Da fara'arsa ya juyo yana takawa, wani kuka ne mai raɗaɗi ya taso mata, amma ta danne ta kasa fidda shi waje. Taku huɗu a na biyar sai ya dakata ya kasa ɗaga ƙafarsa sakamakon jin wani irin bugun zuciya mai zafin gaske da aka mai a occiput ɗinsa, sai ya ji kamar kansa na son barin jikinsa, kamar ba shi ba. Amma a haka ya juyo a hankali har ya gama juyowa gaba ɗaya, sai ya ga abin mamaki. Hannunta riƙe da wani ƙarfe wanda daga dukkan alamu ƙarfen da ake hanging towels a kai ne. Wannan ɗin buɗe bakinsa ya yi zai yi magana, amma kamar ƙiftawar ido ya ga ta ɓace mai, sai ya kuma jin saukar ƙarfen nan a daidai inda ta mai na farkon. Wannan karon ko juyin kasa yi ya yi, sai kawai ya rinƙa yin ƙasa da kaɗan-kaɗan har ya faɗi ta gaba tim kamar gawa. Idanuwansa na ƙoƙarin kafewa, bakinsa na rawa ya furta, "My dear, I'm so sorry if I offend you, but always know that I love you much and I'm" Iya abin da ya iya faɗi kenan sai idanuwansa suka rufe ruf, numfashinsa ya fara ɗauke. Wurgi ta da ƙarfen ta faɗi a ƙasa, can gefe, nesa da shi ta fasa wani irin ihu wanda ya yi sanadiyar tafiyar muryarta. Sai ta ƙura mai ido tana kallon sa, ko ƙifta idanu ba ta yi, hakanan kamar taɓaɓɓiya ta ƙura mai ido tana kallon sa. Duk ta takure wuri ɗaya, ta haɗe jikinta ta nannaɗe, tana bin sa da ido. Tana zaune a wurin kamar statue, tana kallon sa kamar bata san sa ba. Brain ɗinta ya tsaya wuri ɗaya, ya daina aiki, ya tsaya cak. Ihun da ta yi ne ya yi sanadiyar zuwan receptionist ɗin. Buga ƙofar ɗakin suka shiga yi, amma gam a rufe, don haka suka koma ɗaya daga ciki ya zo da spare room ɗin suka gwada, sai ya buɗu. Da sauri suka ƙarasa ciki, sai suka shiga cikin bedroom ɗin don ba su ga kowa a falon ba. Abin ya rikita su ganin ga Bilkisu can ƙanannaɗe a ƙurya, ga ƙarfen nan a ƙasa, ga Zaid kwance kamar mara rai. Sai suka raba jiki, wasu suka nufi wurin Zaid, wasu suka nufe ta. Ganin ko ƙifta idanu ba ta yi, sai suka yi tunanin shock ta shiga, don haka aka ɗauko bottle water aka yayyafa mata. Kamar ba za ta yi responding ba sai gashi ta ja numfashi ta yi blinking idanuwanta. Cak ta saukar da idanuwanta kan dead alive husband ɗinta, da rarrafe ta iso inda yake kwance, ana son tabbatar da yanayin da yake ciki, ko da rai ko babu. Aka duba pulsating regions wuyansa, carotid artery da radial artery ɗinsa. Sai aka tabbatar da eh, akwai gudanar jini, aka duba bugun zuciyarsa, nan ma aka tabbatar da cewa yana da rai. Sai suka yi saurin kiran hospital emergency number, babu jimawa aka zo daga asibiti mafi kusa da hotel ɗin don ɗaukansa. Tunda ta kai hannunta saman nasa hannun, ta ƙura mai idanu, hawaye ne ke ta bin fuskarta suna tsiyaya, wasu na korar wasu. Da ta ji an ce he is still alive, sai ta kalle su, don tun da suke ta examination ɗinsu ba ta motsa ba. Sai da suka zo ɗaga shi, aka raba hannunta da nasa don fitar da shi. Kiran hukuma aka yi don a zo a yi tracing incident ɗin da ya faru a wurin saboda sanin wanda ya shigo ya aikata hakan. Dama ga CCTV cameras nan da za a yi tracing ta cikin shi. Ba daɗewa suka iso, sai suka fara gudanar da aikinsu suna 'yan tambayoyi. As for Bilkisu, babu abin da suka samu daga gare ta.
Don kamar kurma haka ta zamo musu, dole suka bar ta akan za su dawo su kuma neman evidence daga gare ta, don ita ce tafi kusanci da victim ɗin. Sun ɗau hotuna daban-daban.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.